Minti 30, awa 1 kana ƙonewa. Ya gama ƙonewa. Wannan iskan ne, iska ne dai wanda sun wuce. Mu muna sa ran ma za su zo farko.
Sai da misali kuma da
Ni ne ba da gudunmawa daidai gwargwado. Ai mu nan ma mun daɗe nan yanzu mun shiga. Insha Allah.
Kawai kanka eh waye ka ɗauka. Yawa, menene sunanka?
Sunana Nuhu Usman Abdullahi.
Me ya faru a wannan waje?
La wannan wuri ɗazu bayan mangariba haka, mai mashin ya zo irin ya overtaking ɗin nan, sai mai motar nan sai shi kuma sai dan samu he dan taba shi kaɗan, yana taba shi da tankin motan da kan shi dama a ɗaya ke wuri ɗaya, kawai sai ya bi ta kan tankin.
Amma lokacin da ya bi ta kan, ya ga alamun mai mashin ya faɗi kuma?
Gaskiya zan ce ya ga alama, tunda ba ta yadda za a yi kasan ka buga mutum kuma na gefen shi yana gani. To already tayar tana kusa da tankin mashin din da kan mutumin, shine kawai yana yi sai ya dan bada push ɗin nan.
Ya me?
Sai taka kan shi da tankin mashin din. To yana takawa ana mai, "Wait, wait, wait, ka taka mutum, ka taka mutum, wait, wait." To da ko wani mai Dangote ya shigo, yana shigowa, da ya shigo ta wurin ya yi overtaking din bayan motar nan kenan. Mutane suna mai magana, ya fito yana cewa ai su ɗan gari ne, ba za a zo a masa renin wayo ba. Mutane da suka taso suna kai ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Sai aka fara jifan ma mai Dangoten, yana cewa su 'yan gari ne, ya ba wanda ya isa ya zo ya latsa su ko wani abu me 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 haka. To mutane sun fara jifan shi, ƙarya ne. Ya mai motan sai ya ja mai Dangoten ya ja ya gudu. Sai wannan shi kuma kafin nan ya fita ya gudu.
Shi wanne ne wannan?
Shi wannan wanda ya taka mutum, mai motan nan, direban tankan da ya taka mutum ya fita ya gudu. Mutane ma kawai suka fara, mutane dama da koyin su wanda suke siyan abu a can suka taso, ai a ƙona mota, a ƙona motar. Kafin ka ce mutane wani kawai sun banka wa mota wuta. Shi kuma mutumi an kai shi gefe, ya riga a take ya mutu ma mutumin.
Amma shi mota akwai kaya ko babu kaya a ciki?
Babu kaya a cikin motar. Ɗaukan irin motar ɗaukan kaya, irin motar ɗaukan irin wannan motar nan ta kankare titi ko pickup ko irin dai mota aikin titi.
Amma irin wannan abun ya taɓa faruwa ne a wannan waje?
Gaskiya ya sha faruwa ba adadi ma, so da yawa.
Matsayin ku na 'yan unguwa kuma wanda kusan abin ku ya fi shafa, wani kira za ka yi da gwamnati da mahukunta akan a zuwa?
Gaskiya ina kira da gwamnati, ya Allah ta duba, ta duba. Ya kamata 'yan tirelan nan su san me suke in sun shigo gari, saboda suna yin abu ne kamar dabbobi suke ganin mutane haka. Kuma gwamnati ya kamata ta shiga wannan abun, saboda da kwai da yawa ana haka da yamma za ga 'yan kwamiti sun zo haka suna ba da hannu, amma duk a haka lokacin a nan Dutsen ma kwanci ana ba da hannu nan Kagoro haka, wani mai mota shi ma mai Dangote skid ya taka kan wani mai mashin, a take mai mashin din ne ya mutu, kuma mai motar ne ya gudu.
Yanzu kana ganin al'umma kenan sun gaji, sun fara ɗaukan doka a hannu?
Gaskiya haka nike ganin, al'umma sun gaji, saboda an kashe da yawa, an kashe 'yan uwa da abokan arziki da muka sani, an tattaka mutane, yara, mata da yaransu, me ba irin wa'inda ba a taka ba a nan.
Malam, menene sunanka?
Sunana Jafar.
Jafar wa?
Jafar Bala.
Aikin me kake yi?
Aikin mashin.
Me za ka gaya mana abubuwan da ke faruwa a wannan express?
Eh to, gaskiya akwai ganganci da gudu na masu motoci, duk da dai ba wai ina kare mu ba ne mu da muke aikin nan. Magana ta domin Allah, mai mota ya tako mota, kai zaka shiga layi, saboda yanzu hanya ta zama ɗaya ne, waccan hanyar an rufe ta, idan zaka shigo nan dole ne zaka shiga. To kaga mutum ya tako da gudu, kai ka riga ka shiga, ga hanya ba haske, ta ina zaka gane cewa gudu yake ko ba gudu yake ba? Kaga shiga kawai zaka yi, ya zo ya buge ka kawai, kaga dole ne misali an buge ka, an buge ka dai shikenan kawai abu dai ya faru. Amma mafi akasari somtari kaga nan hanya ce ta shiga nan, can ba hanya, nan aka dawo da hanya. Ya kamata a ce su ringa tausayawa, suna dan rage gudu.
Amma me ya faru a yau?
A yau abin da ya faru, gaskiya ni ba zan iya cewa komai wadan na zo kallo ne.
Eh, amma an ce an buge wani ya mutu.
Ya mutu tabbas. An buge wani ya mutu tabbas.
Eh, to amma an gano yan uwan shi?
An gano yan uwan shi, dan ni kaina ma dan uwan shi ya zo ya same ni yake tambaya na, wannan wanda aka taka dan uwansu ne. Sai na ce kai dan ina ne? Ya gaya min garin shi, ya ce shi dan Zamfara ne, yana gabas da Tsafe, local government din Tsafe.
Shi dan gabas, shi dan yamma ne. Na ce to ni dan gabas. Kiran mu ne ga gwamnati gaskiya a sa ido akan manyan motocin nan, a tausaya, a duba a lamarin gudu da suke a hanyar nan. In hanyar nan aka gyara ta, mutanen da za a ringa kashewa, kowa dai a gyara, don mu ma ɓangaren mu ma akwai gyaran da za a yi wanda ya kamata lallai na ganganci. Ka san babban mota bai kamata a ce ka shige babban mota ba.
Riga sani.
Dan maimaita suna.
Abdurrahman Usman Yarima.
Me ya faru a gaban ka?
To mu dai muna kan gosulo, kuma insha Allah wanda mai mota ya taho, wani mai mashin shi ma ya taho. To ka san ita babban mota, wanda yake kasan ka ba shi za a gani ba, saboda kai kana kan abun hawa ne ƙarami, shi kuma yana kan abu ne babba.
Na'am.
To sai Allah ya dan kawo tsautsayi, shi ya mashin din ya zai wuce zai shiga, shi kuma wannan ya danno mota.
Na'am.
To Allah ya sa da tsautsayi sai ya sa sai abu sai taka shi. To da kuma ya taka shi, gayu aka zo aka abun nan, shi kuma mai motar sai ya ware. Da ya ware, gayu suka zo kawai sai suka kona mota.
To amma ana zargin in wannan abu ya sha faruwa a wannan titi.
E, gaskiya ba zargi ba ne, wallahi ba zargi ba ne, domin ko mu kanmu gaskiya muna gani sosai, saboda ni ya Keke NAPEP nake ja hanyar nan a rana ban bita kusan so 100 yawwa.
Akwai zargin da ake muku ku 'yan safa-safa akan wannan hanyar cewar kuma kuna tukin ganganci, kuna shige ma masu manyan motocin, hakan yakan ja abubuwan wani lokacin na faruwa.
Tabbas ya danganta da yanayin tukin mutum. Wani za ga yaro ne ƙarami yake tuƙi wanda bai kai level da ma zai fara tuƙi ya hau babban titi ba, sai gan shi akan mashin ko Keke NAPEP yana ja, kuma yana kawo irin waɗannan abubuwan kamar da jami'an tsaro ne. Magana ta gaskiya.
Amma wani abu ya faru misalin ƙarfe nawa?
Eh, to wajen da ƙarfe 7 da minti 40 ne da wani abu.
Bayan dai sallan magariba.
Eh, bayan sallan magariba.
Amma yanzu an gano yan uwan shi?
Gaskiya ba mu sani ba.
Yanzu su waye suka tafi da shi?
Eh, to mu dai mun riga mun wuce, mun basu suna ta cece kuce da mutane, su kuma suka yaƙin masu sun ma kama gaban su.
Sunana Abubakar Adamu Maraba ya Kawo.
Daga ina ka taso?
Daga Maraba ya Kawo Dagi local government.
Ina za ka je dama?
Zan zo nan kamfani na Sarawa Tsirkaniya.
To me ya faru da kake tafiya?
To ni dai ina tafiya kawai, su na baro su a can wani gidan mai na can, ban san dai sunan gidan mai din ba.
Su waye?
Su 'yan sanda ɗin nan.
Na.
To daidai mun taho nan kawai dai na jana cewa faka faka. To ban kai ga faka ba, kawai sai suka shigo nan gaba na haka ta wannan ɓangare na kenan. To shi mai wannan tirela din shi kuma yana tafiya. To ganin za mu haɗu, za su haɗu da shi tukun. To shine ya kauce, su kuma suka fito suka ƙara suka dawo nan wurin, shine suka haɗa mu da wannan. Allah ya sa ita kuma wannan tana tsaye.
Ita wannan?
Ita wannan tirela da tanki ɗin nan to tana tsaye. To shine Allah ya kawo kuma wannan abu duka dai suka buga mana kuma aka tsaya. To Dama kayan gwangwan na ɗauko.
Dama menene ka ɗauko kai? A yanzu haka wani hali ake ciki a wannan?
To yanzu ne gashi muna cikin hali, Allah shi kaɗai ya san yadda za a yi.
Ya saboda yanayin motocin suka yi a
To motocin sun yi Allah kuma sun haɗe sosai kuma sun lalace.
Akwai ba wace mota da wace mota?
Da ita mota 'yan sandan da kuma ita wannan tamu kanta da kuma ita wacin tirela, sifirin ɗinta ya karye wani daga wurin kauce mana aka taɓa shi, sifirin ɗin ya karye.
Akwai batun rasa rai ko rauni?
A ba abu wanda ya rasa rai, amma su sun ce ba dai mu gani ba, amma sun ce direban su ya ji ciwo sun.
Direban wanne?
Direban su 'yan sandan. Direban 'yan sandan.
Sun yi ƙoƙarin tsaida kai ne kake tsayawa?
A ni yadda suka zo nan ba wanda ya ƙoƙari, wanda muka taho wanda yake wancan kaga ai biyo wanda suka yi, wanda yake can wallahi ban san suna bi na ba. Wanda yadda ka zo ga kamfanin da zaka je sannan ne aka biyo ka, kaga ka ce ga ana in tun a can ne ai kaga aka tsaida ka dole ne duk zai tafi da za wajen kilomita 2 ai aka tsaida ka ai dole ka tsaya.
To menene kiran ku yanzu ga hukumomi?
To kuma ne abin da za mu kira ga irin wannan abin, tunda sai dai mu roƙo a su mana adalci tsakanin mu da su, tunda ba abin da aka yi ƙarhinka to ba yanda za ka yi, su ke da gwamnati.
Yana faruwa ne dama da
Eh, yana faruwa, saboda ni dai bai taba faruwa da ni ba a game da sai ka je kamfani su dawo da kai, don da akwai radda na ƙara ɗaukowa daga na shawo kwanan kawo nan ma suka tsaida ni.
Suwa?
Su 'yan sanda ɗin nan dai aka yi ta cuku-cuku dai nan wurin, su ma sai da aka ba su dai ₦6,000 da roƙon arziki, sannan da roƙon arziki dai aka ba su 6,000 suka ƙyale mu. Mun taho kuma su ma wasu 'yan sanda nan su ma banda wannan din su ma suka ƙara tsaida mu, su ma dai da ƙyar da roƙon Allah aka ba su 2,000 suka ƙyale mu. To shine kuma wannan kalan su ma dai, amma da muka taho ba wanda tsaida mu, sai dai su annan da suka zo daidai wannan, tun da tsakanin mu da wannan wurin ba mu ce.
Da yake ka ayyana irin wannan abu ya sha faruwa, menene roƙonka da shi kwamishinan 'yan sanda?
To shi ai ya da kyau shi ma'aikaci, idan direba ya wuce bai kamata a ce ma'aikaci ya bi shi ba, tunda shi dai gidan shi ne, kai kuma hanyar ka ce in yau ka
A sunana Datti direban tifa.
To a matsayinka na direba, wani korafi kuke da shi da kuma koke da su shugabannin jami'an tsaro da kuma gwamnati?
To,
Da irin ƙalubale da kuke fuskanta a hanya.
To tsakani da Allah, wayannan jami'an tsaro ba sa mana adalci kwata-kwata, fi sabilillahi. Yanzu idan ka tashi zaka tafi wata jiha, canji ma da zaka yi kawai wanda zaka yi ta miƙa wani ma an ka bashi zai ce a gode, wani ka bashi zai ce sai ka bashi kaza saboda yana gani ya saka. Kamar jami'an tsaron kiyaye haɗura na ƙasa, wato Road safety, tsakani da Allah suna zaluntar mutane. Ba za a tsaya a tambaye ka a ce ma me matsalar motar ka ko ba kaza ba kaza. Suna tashi kawai za su ɗauko takardar nan da suke rubuta tara su kama rubuta maka tara, ba su tambaye ka kana da lasin, takardun ka lafiya, me yake yi, me ba yi, kawai sai dai a kama rubuta maka tara ba gaira ba dalili.
Kuna ganin kamar wasu jihohi ne kuka fi fuskanta wannan matsala?
To tsakani da Allah, kamar jihar Zamfara nan, tsakani da Allah suna matsawa mutane. Eh, suna matsawa mutane tsakani da Allah, jihar Zamfara.
Ba ga Cewa kayi laifi ne yasa suke ɗaukan mataki?
Wallahi. To ai ba a bari ba ma, ba a bari ka fito ma a motar ba, an ɗauko takardar rubuta tara, kawai sai a duba ba kaza ba kaza. Wani abubuwan ma wallahi kana da su, kawai sai a kama maka rubutu, kayi laifi, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, ba ko ɗaya daga ciki kuma. To ni na rasa irin wannan kalan aikin kuma kaman ba a Najeriya muke ba, saboda Allah da Annabi. Mu dai matafiya muna shan wahala tsakani da Allah.
Menene kiranka ga shugabannin jami'an tsaron nan?
To ni dai tsakani da Allah ina son koda wasu ne a wakilta wayanda za su shiga farin kaya su je su ga irin abin da suke yi a hanyar nan. Tsakani da Allah an basu suna cin karensu ba babbaka.